Burin kowane uba shine ya ga ya aurar da 'yarsa lami lafiya ga miji na gari domin ita ma ta gina rayuwarta ta gaba. Duk wani faɗi tashin uba, siyi wannan kadara, ajiye waccan, juya wannan kuɗin, duk fa uba yana yi ne don ya rufawa kansa da iyalansa asiri, domin ya gina rayuwar iyalinsa ta yadda za su samu farin ciki mai ɗorewa a rayuwarsu ta nan gaba. Uba yakan jajirce haikan don ya ga yi wa 'ya'yansa cikakkiyar tarbiyya, musamman 'ya mace, ta yadda za a kula da karatunta, a tsananta wajen tarbiyyarta, domin kuwa sa rai ake wata rana za ta zama uwa ta gari. Mutane suna cewa a daren da uba ya aurar da 'yarsa yakan kasa bacci saboda tsananin farin cikin ya aurar da 'yarsa lami lafiya ba tare da ta janyo masa wani abun kunya ba. Daga cikin irin waɗannan tsayayyun iyaye na gari akwai wani uba mutumin kirki wanda aka saki bidiyonsa a kwanakin baya a social media, a inda aka gan shi yana wa 'yarsa huɗuba a ranar aurenta. Nasiha ce mata akan ta bi mijinta, ta riƙe iyayen mijinta a matsayin iyayenta. Ya yi wannan jawabi cikin farin ciki.
Zaman gidan miji, kina ji ko? Bauta kika zo, bauta kika zo, kuma dole ne ki yi mijinki biyayya, ba ki da option. Duk abin da isa ki dole ki, ma damar bai kauce ma shari'ar addinin Islama ba. Ki bi shi sau da kafa, ki darajanta shi, ki darajanta 'yan uwansa, ki darajanta iyayensa. Yanda za ki yi wa iyayenki haka za ki yi wa iyayensa.
Haka wannan bidiyo ya yi ta yawo a social media, kowa yana ta fatan alkhairi tare da yabo ga wannan uba a bisa wannan hanya da ya bi ta yin nasiha ga 'yarsa. To amma akasin haka sai gashi an samu wani uba a jihar Jigawa a ƙaramar hukumar Hadeja, shi kuma ba ma ya so ya aurar da 'ya'yan nasa. Tare da cewa an ce 'ya'yan nasa ba wai fa yara ne ƙanana ba, domin a cikinsu ma akwai mai shekaru 30. Sannan kuma ba su rasa mabiya ba, ta ko'ina samari na fitowa, amma baban nasu yake kore musu samari. Bisa ƙorafin da hukumar Hisba ta jihar Jigawa ta samu game da wannan bawan Allah ne ya sa hukumar ta gurfanar da shi a kotu, kuma ƙarshe kotu ta ba wa hukumar damar aurar da waɗannan 'yan mata ga masoyansu. Ni hukumar Hisba ta zartar da wannan hukunci, domin kuwa an ɗaura auren waɗannan 'yan mata da samarinsu guda biyu. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, wannan ango na farko ne tare da amaryarsa. Sannan a hoto na biyu ma a 'yar uwar ɗaya ce ita ma tare da nata angon. Hakika mun yaba wa hukumar Hisba ta jihar Jigawa. Da wannan muke ƙara kira ga sauran jihohi su ma su yi ƙoƙari su samar da irin waɗannan hukumomi, domin kuwa suna taimakawa wajen wato tarbiyya ta al'umma tare da gyara tsarin zamantakewar mutane. To ‘yan uwa, ko menene ra'ayoyinku game da wannan hukunci da hukumar Hisba ta jihar Jigawa ta yanke? Ku duba da kyau, wannan uba bai aurar da 'ya'yansa ga masoyansu ba, sannan kuma bai kawo musu waɗanda shi yake so su aura ba. Sannan menene ra'ayoyinku game da hukuma ta riƙa hana iyaye yi wa 'ya'yansu auren dole?